Hadisi na gaba wanda za mu tsaya a kansa mai yiwa shine hadisi na 10 ko? Al-hadith al-ashir an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. أو نورين فأنى يستجاب لذلك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lalle Allah ta'ala tayyib ne, ma'ana tsarkakakke ne. Abinda ake nufi da tsarkakakke ma'ana kamili ne cikin siffofinsa, babu tawaya ko na ƙasa tare da shi subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani dangi na tawaya Allah ya tsarkaka ga birin shi, dukkan dangi na kamala Allah ya siffanta da wannan. Dukkan siffar da ke nuna kamala to Allah shi ke da mafi cikar wannan siffar. Ilimi kaga kamala ne, to Allah shi fi kowa ilimi. Karfi kamala ne, Allah shi fi kowa ƙarfi. Adalci kamala ne, Allah shi fi kowa adalci a bankasa, shi fi kowa adalci. Dukkan abin da yake kamala ne to Allah ya siffanta da wannan abin mafi cikan sufa. Dukkan abin da yake tawaya ne kuwa Ubangiji ya nisanta gabarin wannan abin. Shine ma'ana tayyib. Wala yaqbalu illa tayyiba, kuma baya karɓan abu sai tsarkakakke. Dukkan aiki Ubangiji baya karɓan shi sai in aikin ne ya zama tsarkakakke. Idan an ce ma aiki tsarkakakke shine aikin da ya cika sharuɗan da shari'a ta gindaya a kansa. Aikin da aka dogara akan Qur'ani da hadisi dangane da tabbatuwarsa. Wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Faqala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa lokacin da yake umartan manzanni, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu salih. Aka ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗan al'amurra, su ne tsarkaka, wa amalu saliha, kuma ku yi aiki na gari. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya faɗa lokacin da yake umarni ga mummunai, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda suka yi imani ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan al'amuran da muka wato ainihin halatta muku su, muka arzuta ku da su. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, ku yi godiya ga Allah bisa ga abin da ya arzuta ku da shi na tayyibat, in dai kun kasance masu bauta zuwa gare shi. A nan gurin kaga Allah ya ce wa manzanni kulu min at-tayyibat, ya ce da mummunai kulu min, ya ce da mummunai kulu min tayyibati ma razaqnakum. Irin abin da Allah ya kallafa wa manzanni ce lalle shi haka ya dorawa wato ainihin mummunai bayan sa mummunai, cewa dai su nemi tayyib, kar su nemi dangin tayyib, wato kishiyan tayyib wanda shine khabith. Summa zakara rajula, wato bayan annabi ya faɗi wancan, yanzu wannan yana nuna mana dukkan abin da mutum zai yi yake son ya zama karɓaɓɓe Allah ya karɓa, ya zanto wannan abin tayyib ne, wato tsarkakakke ne, halattacce ne, ya cika sharɗin da shari'a take buƙata. Kowace irin ibada sai ta cika wannan. Idan ibada za a yi ta da dukiya, ya zanto dukiyar da aka yi wannan ibadar da ita dukiya ce ta halal, ba dukiya ce da aka same ta ta hanyar magudi ba. In za ka yi masallaci, in za ka yi makaranta, in za ka je haji ko umara, ko za ka biya wa wani ya je, ya zanto dukiya ce ta halal da guminka ka samu ta hanyar fatauci, ta hanyar kasuwanci, ko mutuwa aka bar maka a gidanku sai ka sarrafa ta wannan tasarrufin, to ya halatta, kana kuma da lada a kai. Don inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma in dukiya ta kasance ta magudi ce, ta haramun ce, ta ƙwace ce, ko ta sata ce, ko ta samar da faɗi ka same ta, 419 ka same ta, ka bayar da kujera 100 ko miliyan ka bayar, ba ka da lada a wajen Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ko kai ka ɗauki kuɗin sata ka je kai aikin haji ko ka je kai umara, ba za a karɓa maka ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka wajibi ne mutum ya nemi halal cikin dukkan abin da zai ya bayar da tayyib. Tayyib kuma shine dukiyar halal. Haka kuma ta iya yiwa abin naka na halal ne, sai dai baya da nagarta, sai ka ɗauka ka bayar sadaka. To Allah baya son irin wannan sadakar. Abinci ya lalace, sai ka ɗauka ka bayar sadaka. Ka taskance shinkafa, ka taskance masara, ka taskance gero a sto, ya fara lalacewa ta yadda ko ka kai shi kasuwa ba zai kima ba, ba zai daraja ba. A nan gurin sai sadaka, sai zuciyar sadaka ta zo da imani, kake rarraba a makwauta. To wannan Allah ba zai saurare ka ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba haka ya faɗa a wata ayar, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Sai ce me? Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna. Kar ku ɗauki abu lalatacce ku ce a cikinsa ne za ku bayar sadaka, za ku bayar kyauta, za ku ciyar. Walastum bi akhidhihi, inda ku aka ba kuka biyo layi ana bayar da sadakar wannan abin, ku ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai kun rinsa ido ba kwa so. To kar ku ɗauki irin wannan abin ku ci za ku bayar, Allah ba zai saurare ku ba. Bayan Allah na gari ai wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi ne miskinan wa yatiman wa asira. Abu daddada suna so za su bayar. Riga ba sai ta mutu gaba ɗaya ba, ta koɗe har an manta fara ce ko ruwan ɗorowa ce sannan su za su bayar. A'a, suna cikin jin daɗin ado da ita, su ma sai su ɗauka su ba wani, shi ma ya ji ado, ya ji daɗin ado da ita. Abinci ne da kyansa, haka za su ɗauka su bayar ga wani. Duk abin da za su bayar dai mai kyau za su bayar, ba lalatacce ba. Thumma zakara ar-rajula, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum yutilu safara, da yake tsawaita tafiya. Wasu malaman su ce tafiyar aikin haji, wasu malaman su ce tafiyar umara, wasu ka ce a yana dai cikin tafiyar da take ta da'a ce. Ma'ana wannan mutum yana tsawaita, yana cikin doguwar tafiya, kuma tafiyar ta danganci da'a ga Allah ta'ala, kuma ga halinsa ash'asa aghbara. Idan an ce ash'asa, wato mutumin da yake gashin kansa din ya ture da juna, bai ma samu ya taje gashin kansa ba, duk ya kukkulle saboda halin tafiya, bai samu sukuni da kwanciyar hankalin ma da zai gyara gashin kansa ba. Akhbara, ko mutumin duk yayi datti, yayi kura, gashin kansa da kura, tufafinsa da kura, gashin kansa duk abu murde, shine ash'asa aghbara. Ya muddu yadayhi ila sama'i, yana mika hannayensa biyu zuwa ga sama, yana cewa ya rabbi, ya rabbi. Amma kuma wa mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram ne, wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi haram tun yana yaro. Aka ce fa anna yustajabu lahu. Annabi ce ta yaya za a ansa masa addu'arsa? Ba za a ansa masa ba. Mutumin da wannan ya zama halinsa ba za a saurare shi wajen ansa masa addu'arsa. Ku duba dukkan sharaɗin da ake buƙata addu'a a yi ta a karɓa ya cika. Gashi dai musafir ne, ana ansa addu'ar da mutumin da yake musafir matafiyi. Saboda haka lokacin tafiya hali ne na ansa addu'ar mutum. Gashi kuma ashi asa aghbara, wanda ke nuna cikin wahala. Al-muttar ne, amma yujibu al-muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yajalukum khulafa al-ard. Duk mutumin da ke cikin halin tsanani yana cikin halin da in yayi addu'a ana sa ran Allah ya karɓa. Dan Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kaga an faɗi al-usru so biyu, an faɗi al-yusru kuma so nawa? So biyu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al-usr shine tsanani, yusr kuma me? Sauki. To kun ga al-usr sai aka ambace shi da alif da lam, yusr kuma aka ambace shi me? Ba alif da lam. To sai mu koma kan kaida, suka ce an nakiratu idza takarrarat.
An-nakiratu idza takarrarat laysat al-ula hiya ath-thaniya wa laysat ath-thaniya hiya al-ula. Amma al-ma'rifatu idza takarrarat fa inna ath-thaniyata hiya nafsu al-ula. Lokacin da duk aka maimaita kalma mai alif da lam sau biyu, to ɗaya ce dai, ta farkon ita ce ta biyu, ta biyun kuma ita ce ta farkon. Amma lokacin da duk kalma ba ta da alif da lam, an tsuraita ta daga alif da lam, aka maimaita ta sau biyu, to ta farkon daban, ta biyun daban. Shi yasa suke cewa a nan gurin sauƙi biyu ne tsanani ɗaya, wa zai rinjaye wani? Sauƙi biyu tsanani ɗaya, tsananin guda ɗaya ne. Inna ma'al fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Al usru na farko shine al usru na biyu, amma yusran na farko daban, yusran na biyu daban. Sai zanto sauƙi biyu tsanani ɗaya. Ai sarkin yawa ko ya fi sarkin ƙarfi. Wannan duk annan rahmar Ubangiji subhanahu wataala. Kaga mutumin da ke cikin tsanani kenan ana sa ran me? Samun sauƙi ya zo masa da wuri, samun sa'ida ya zo masa da wuri. Gashi ashi asa agabara ya muddu yadayhi ila sama, yayi iltizami da wani ladabi cikin ladubban addu'a, shine mutum ya daga hannunsa zuwa ga sama. Hadisai kusan tawaturi suka yi daga annabi cewa idan annabi yana addu'a yana daga hannu sama, amma in ya gama addu'a kuma saukewa yake, baya shafawa a fuska. Gashi kuma ya tabbatar ma Allah rububiyarsa, bai hada Allah da kowa ba, dan yana cewa me? Ya rabbi, ya rabbi. Yana tabbatar ma Allah rububiyarsa, imani da cewa ba wanda zai cire shi daga wannan abin sai Allah, dan haka bai hada shi da wani ba. Tsabar tauhidi duk ta kan kama, amma bai kawo cikas aka ki karɓa addu'arsa. Abin da ya biyo baya, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Ba dan addu'a ce bai karanta daidai ba, ya karanta daidai. Ba dan bai daga hannu ba, ya daga hannu. Ba dan bai cancanta ba, a'a ya cancanta tun da cikin sanni, amma me ya kawo masa cikas? Ashrutu kulluha mutawaffira, lakin ja almani. Sharuɗa sun cika, amma sai aka samu mani, wani abin da ke hanawa. Kamar mutum ne ya cancanci cin gado ta kowace fuska, sai wani abu ya zo ya hana shi cin gado. Misali, akwai dangantaka tsakanin shi da mamaci, kuma lalle mamacin ya mutu, wannan na da rai, kaga dukkan sharuɗin da ake buƙata sun cika, wannan musulmi ne, wannan musulmi ne, amma sai muka bincika sai muga wannan dan shi ya kashe mahaifinsa, kaga ba za mu ba shi gado ba tun da shi yi me. A nan gurin tawaffara fi shurutu, lakin ja almani allazi yamna'uhu min al-irth. Abinda ko muke buƙata, ta tawaffar al-mawani wa tanta tawaffar shurut wa tantafi al-mawani. To a nan gurin man tafat al-mawani fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a yi wato ainihin an samu masa addu'arsa? To kaga wannan na nuna mana yunkurin neman halal a cikin dukkanin al'amuran. In za mu yi tufafi ya zanto halal, haka in za mu ci ya zanto abin da za mu ci dangi ne na halal ba dangi na haram ba, domin dukkan inda haramun take ba ta da albarka. Halal ita ce mai albarka, halal ita ce za ka ci ka kwanta lafiya. Haram ko idan ka ci ko bata tashi a nan ba za ta tashi a can. Saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Ai halal da haram ba su zama ɗaya, ko da yawan haramun ɗin nan ya burge ka, manta da shi, ka nemi inda halal take. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
A sannan hankali. To misali malam, in mutumin din ba kusa da kai ko kuma yana wani gari, ya za yi? A iya karantar da shi a lokaci ɗaya ko kuma ya malam
Yana cewa idan mutum ya zo musulunta an ce a bashi kalmar shahada, sannan kuma sauran hukunce-hukunce a bashi a hankali. Ya ce to idan mutum ya zo daga wani gari ne kuma zai koma fa, shi ma haka za a yi? Abin da yake wajibi a irin wannan hali, wato gare shi shi da ya musulunta, a kwadaitar da shi ya zauna ko da sati ɗaya ne ko sati biyu don ya fahimci wani abu na addininsa. Ya zanto ko musulmai suna da wani shiri na karɓan bakuncinsa na wannan sati ɗayan ko biyun, ya karanci abin da zai karanta, sannan kuma a taimaka masa da littattafai da kasa da ya koma garinsu ko karkaransu. Idan sun yi yawa kuma to wajibi ne na al'ummar musulmai A samu wata tawaga ta jama'a ko wani kwamiti na taimakekeniya na jama'a da zai ɗauki nauyin wani malami da za a kai musu a ajiye shi a garin su ya rinka karantar da su addini. Wannan yana cikin ayyuka na alkhairi da wato muke yin sakaci a kansu ba ma yin su. Saboda haka wannan dai sai a kwadaitar da shi ya tsaya, ba gaggawa ke ba, in ya koma mai zai yi, ba ya da abin da zai da yafi musulunci. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yawa daga cikin mutanen ƙauye sukan zo wurin shi su musulunta. In sun musulunta kuma Annabi ya ce su zauna sati ɗaya sati biyu sun karanci wani abu na addini, sannan ya ce to ku tashi ku koma garin ku. Saboda haka haka ya kamata a yi.
Mai tambaya na biyu malam yana tambaya cewa shin akwai wanka a shiga a bayan shigan musulunci bayan mutum ya karɓi kalmar shahada?
Wannan malamai sun yi saɓani, shin mutumin da ya shiga musulunci zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba? Ma'ana wajabcin wankan ko rashin wajabcin sa. Akwai maganganu na malamai, waɗansu suna ganin ba wajibi ba ne sai ya yi wanka. Domin idan sabanin kuma sun gina shi ne akan shi wannan wankan da zai yi na menene. Idan mun ce wanka ne da ake yin sa saboda shiga musulunci, to shikenan wannan idan akwai dalilin da ya tabbatar da haka sai a yi shi. Idan mun ce wanka ne na saboda kila da kafin ya shiga musulunci ya taɓa kusantar mace kuma bai wankan janaba ba, yanzu wankan janaba ne, to wannan sai a ce to ai in har kuka ce wankan janaba ne, ai musulunci ya kankare dukkan wata barnar da aka yi kafin ta. A akwai abin da ya fi komai illa, ya fi janaba illa, shine me? Shirka da yake kai. Yanzu kalmar shahada ta kankare wannan, sai ta ƙyale janaba. Kalmar shahada ta kankare waccan janabar ta da, yanzu sai in ya sake wata sabuwa sannan zai wanka. Amma idan an ce na shiga ne saboda shigarsa musulunci zai wanka, to wannan sai a ce wannan akwai dalilin sa daban da su masu ba da fatawa akan haka suke dogara da shi. Daga ciki akwai hadisin Sumama ibn Usal, wanda asalin hadisin yana cikin Bukhari, wanda bayan ya musulunta ya yi wanka, ko kafin ya musulunta ma ya zo gaban Annabi sai da ya wanka sannan ya musulunta ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takaice mu wanka din yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, nasoshi na dalili suna nuna haka, nasoshin shari'a na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai tambaya na gaba malam yana tambaya yana cewa mutum ne yana kasuwa sai ya zo ya cire zakka. To malam in zai cire zakkan nan zai ce a farashin da yake saida ko kuma da farashin da ya siya zai cire zakkan nan?
Idan mutum ya zo yana da haja da zai sayar ta kasuwanci, bai riga ya sayar da ita ba, to dama zai lissafin kuɗin wannan hajar ko farashin wannan kayan nasa a halin yanzu da tsabar kuɗin da ke wurin sai fitar masa da zakka. To a irin nan gurin ba wai farashin da ya saya ba zai kula, farashin da ake sayar da wannan hajar a yau. A yau inda za a sayar da wannan hajar a kasuwa akan farashi nawa nawa ake sayanta, a wannan farashin na yau zai sayar da ita, wanda shine farashinta na kasuwa, ba a farashin da ya saya ba, ba kuma a farashin gobe ba. A nan gurin kila mutum ya ga cewa to ai shi ya fi so da a ce ya sayar a farashin da ya saya na da. Ba haka ba ne ba, kullum farashin yau shi ake hukunta ka da shi ba na jiya ba. Dalili a nan gurin akwai lokacin da ya zanto farashin yau din ka ga cewa kai ya ci maka wani abu mai yawa kenan. Akwai lokacin da farashin yau din zai zanto taimakon ka akai. Ina fata kun fahimta. Dan ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun zo sun faɗi, ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun tashi da yawa. To dan saboda haka kullum farashin yau din shi ake kallo. Kuma ta iya farashin yau ya fi dacewa da kai, dan baka san gobe kila kayan su faɗi ko kuma su ƙaru. Idan sun ƙaru kaga dai cin riban ka ne, saboda yau ka fitar akan farashin su na kasuwa na yau wato ainihin naira 10 10 misali, wajen gobe zuwa jibi ko sati ɗaya mai zuwa sun zama 15 5. Za mu ce dole sai ka fitar da wannan biyar biyar ɗin? Ba za mu ce sai ka fitar da biyar biyar ba. Haka kuma yan faɗuwa ne sun dawo naira 8 8, ba za mu ce kuma ai wannan biyu ya faɗo a kanka ba. Da haka farashin yau dai shi mutum zai lura da shi.
Mai tambaya na gaba malam yana cewa mai mace ne ta ba da wasiya kan cewa in ta rasu a bai wa ɗanta kuɗin da dukiyar da ta bari, kuma in ba a samu ɗan nan ba a zuba baitulmalin gwamnati. Da malam da faɗin wannan bata daɗe ba sai ta rasu ta bar dukiya kamar 19,000 da ƴar kaya da su atamfa da sauransu. A gane da haka kuma akwai ɗan ruku a wurinta. Da ta rasu ba a samu ɗan nan ba, To malam, za a iya ba ɗan rikon nan kuɗin ko kuma a zuba a baitulmalin gwamnati kamar yadda ta ba da wasiya?
Farko dai maganar wasiya cewa idan ta mutu a baiwa ɗanta kaza, wanda yake da gadon ka baka bayar da wasiya cewa a bashi, dan shi yana da rabonsa na gado. Ka'idan musulunci kenan, la wasiyata liwaris. Duk mutumin da yake magaji ne ba a yin wasiya a ce a bashi kaza, dan ko baka faɗa ba Ubangiji ya riga ya raba da shi, ya kasafta masa abin da yake shine rabonsa. To amma ita wannan da ta faɗa yanzu ba wai wasiyar ta kawai za mu kalla ba, in dai ta mutu tana da ɗa sai mu nemi ɗan ina yake, ɗaya ne ko biyu ne, mu ba su gado gwargwadon yadda shari'ar musulunci ta nuna a raba gado. Idan ɗa ne guda ɗaya namiji, to dama zai cinye dukiya ne gaba ɗaya ko nawa ce, baya bukatan ya raba shi da wani idan shi kaɗai ne ta bari cikin magada ba ta bar kowa ba misali. Idan kuma ya kasance ɗan yana nan da rai amma ba mu san inda yake ba, ya shiga harkokinsa na duniya yana wani garin da ba mu san inda yake ba, to wannan za a tsaya sauraron sa har ya zuwa lokacin da zai dawo. Dan saboda kar mu je mu raba gado ko mu bayar da gado mu sarrafa shi ta wani wuri, daga baya kuma yaron ya dawo. Idan yaron ya dawo sai ya zanto rigima. To don haka shari'a take cewa a yi jira har ya zuwa lokacin da zai dawo. Wajen tantance iya lokacin da za a jirace shi, wannan kuma malamai sun yi maganganu daban-daban, wato dangane da tsawon lokacin da ya kamata a yanka masa, wato shekara nawa ne, menene da ka'idojin da za a bi. Shi yasa irin wannan matsaloli ba a son a ƙyale su a hannun ɗaiɗaikun mutane, an fi so ne a tabbatar da su a kotu na musulunci, in har akwai kotun musulunci, saboda gudun wato kaucewa kowace irin rigima da ka iya tasowa. Amma ɗan riko da yake hannunta baya cin gado, wato ɗan riko ba a bashi gado domin ba ɗanta ba ne ba na cikinta, sai fa in yana iya cin gado da wata dangantaka da ke tsakaninsu ko da ba ita ta haife shi ba, irin dangantaka ko kusancin da zai iya sa ci gado, to in an bincika wannan sai a bashi rabon da ya kamata a bashi.
In baya nan ɗin ɗan za a iya zuwa baitul malin kamar yadda ta faɗa.
Ina baitul mali yake nan?
Tana cewa a zuwa baitul malin gwamnati in ba a samu ɗan ba.
A'a, ba za a sa a baitul malin gwamnati ba, domin baitul malin gwamnati ba na musulmi ne kadai ba, ko musulmai da kafirai.
Na'am, kuma tambaya ta ƙarshe malam, mai tambaya na cewa jiya ka yi bayani akan ajiye kuɗi a banki ko kuma aiki a banki. Malam, to shine ya ce yana ajiye kuɗin shi a banki ba don komai ba don saboda gudun barayi da sauransu. To malam ya zo ɗaukar kuɗi kuma shi baya son interest da sauransu to shin ya halatta malam ya ajiye wannan kuɗin ko kuma dai ya tunda ba a ɗaukan interest?
Wannan tambayar mun sha ansa ta. Abinda muka yi magana a kansa jiya ba akan ajiyar banki ba ne muka yi magana, mun yi magana akan karɓar bashi ne a banki, ba kuma a banki ba, karɓar bashi a dukkan wata cibiya da za ta bayar da ruwa ko ta baka bashi da ruwa, muka ce bai halatta ba. Wannan ne ya haifar har muka yi maganar mu ta zo ta shafi shi banki din kansa ko kuma aiki a cikinsa. Muka ce haɗarin da ke kunshe cikin aiki a cikin bankin da ke mu'amala da riba, alal aƙalli za a sa mutum ya rubuta wannan bashin ga duk wanda ya karɓa, mutum ɗaya ne, gwamnati ce, kamfani ne, ko waye dai, wato ma'aikaci ne zai rubuta tare da sharaɗin ruwan da aka yi zai rinka karuwa a kai. To wannan rubutun shine muka ce yana ɗaya daga cikin abin da annabi ya saukar da la'ana a kai. Mu'amalar da aka kulla ta riba ya kasance mutum ya zama shaida a kai, ko ya zama marubuci a kai, ko shi uban, ko shi ne wanda za a baiwa riba ɗin. Duk wannan la'anta ta zo a kansu. Muka ce to wannan yana ɗaya daga cikin ababen da waɗansu malamai suke ƙarfafa magana dangane da abin da ya shafi mu'amala ta banki na yau. Da haka wajibi ne al'ummar musulmai a rinka tunanin yadda za a kawo gyara. Dukiya dai dole sai da ita rayuwa za ta ka. Almalu shine asabul hayati, kashin bayan rayuwa ke. Mu'amalar dukiya kuma Yahudawa sun yi yunkuri cewa su ga sun gurɓata ta ta zama duk da riba, don su sanya kowa a ciki. Saboda yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya la'anci Yahudu da shi akan riba, sai sun gaya za su jefa duniya a ciki don kowa la'anta ta shafe shi. Dan ya ce wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Yana daga cikin abin da Allah ya fushi da su shine akhdhihim riba, karɓan riba da suke, wa qadnuhu anhu ala.